Kai ma kuma ka samu alheri. Akwai mutane da dama waɗanda suna fama da matsala ta infection, sun sha sun ji daɗi kuma sun gode ma Allah. Akwai mata waɗanda suke neman kayayyaki na gyaran jiki, su ma duk mun ba su, waɗanda a baya da suna fama da matsala irin ta ƙurajen fuska, suna son gyaran jiki ko hasken fata. Magungunan mu duk suna irin wannan aikin, muna da waɗannan ɓangarorin su ma.
Shirin Ina Muka Dosa a tashar Baraya Communication da ke yaɗa shirye-shiryenta a shafin yanar gizo na YouTube channel da kuma Facebook. Baraya Online TV, Nuhu Abubakar Dambuwa nake farin cikin kasancewa da ku. Safara'u Muhammad Lema, ɗaya daga cikin ma'aikatan kamfanin GHT, wato Good Health Treatment Healthcare Service, Nigeria, ta bayyana mana irin yadda kamfanin yake aiki tukuru ba dare ba rana da kuma irin alkhairan da ake samu a ciki.
Sunana Safra Muhammad Lema. To alhamdulillah. Kamfanin GHT dai kamfani ne mai sauƙin sha'ani wanda ya kawo mana ci gaba na musamman. Ci gaba ta ɓangaren lahiya da kuma ta ɓangaren samun kuɗi masu ɗan tsoka, waɗanda dai bakin gwargwado tun kana samu kaɗan kaɗan har za ka kai wata rana kana samun su da yawa suna shigowa aljihunka insha Allah. To muna fara sana'a GHT ne kana yin rijista da 6,500, amma saboda a yau dai ina farin ciki, alhamdulillahi, na kai mataki na bakwai wanda muke kira da star 7. Duk wanda ya zo, mutum 10 na farko da suka fara tuntuɓa ta domin yin rijista, to rijistar su kyauta ne. Ana yin ta 6,500, amma zan yi masa ita kyauta. Bayan haka nan mutum 10 na farko sun wuce an masa ita kyauta, waɗanda za su biyo baya insha Allah su ma za su samu sauƙi wurin yin rijista. Za su yi rijistar su 4,500, ni zan cika masu 2,000 a yi masa rijistar su, kuma za su samu alheri kamar yadda kowa yake samu. Muradi dai idan cewa in ka zo za ka sai kaya, za ka saida, za ka sha, za ka saida wa mutane su sha su samu sauƙi, su ji daɗi kuma su gode ma Allah. Kai ma kuma ka samu alheri. Akwai mutane da dama waɗanda suna fama da matsala ta infection, sun sha sun ji daɗi kuma sun gode ma Allah. Akwai mata waɗanda suke neman kayayyaki na gyaran jiki, su ma duk mun ba su, waɗanda a baya da suna fama da matsala irin ta ƙurajen fuska, suna son gyaran jiki ko hasken fata. Magungunan mu duk suna irin wannan aikin, muna da waɗannan ɓangarorin su ma. Akwai mata waɗanda suke da matsalar nauyi, sun yi nauyi da yawa, suna so su rage ƙiba da tumbi, dukkan su mun babba su magani kuma sun ji daɗi, sun dawo kuma sun sake sayi. Maganin ba magani ba ne ba wanda zaka saya ka ce bai yi maka aiki ba, in dai ka saya to zaka dawo ne ka sake sayi. Kuma maganin mu organics ne, natural ne, tsirrai daga tsirrai ake samun su. To in dai kana so ka ga aikin su to ka lizimci san su. Ba irin maganin asibiti ba ne ba wanda zaka sha kwana ɗaya biyu ka sha shi kenan ya wuce. Ana suna buƙatar juriya, ka jure ka sha, misali ko da na wata 3 ne ka samu ka sha, to insha Allahu za a samu abin da ake nema. Wannan dama ce babba a gare mu, dama ce babba a gare mu, saboda ni ma mazauniya gida ce. Wannan dai sana'a ba ta ɗaukar lokaci, ba ta buƙatar sai kin je talla wani wuri. A cikin gidanki da wayarki ta hannu za ki tallata kayanki kuma mutane za su saya, sannan kuma za ki samu alheri, kamfani za ta biya ki. Mutum ɗaya in kika kawo shi kamfani ya zo ya sana'a, ya saya kaya, ya kai matakin da ake so ya kai, wato mataki na 3, to tabbas kamfani babu daɗi babu ƙari za ta biya ki 23,000 har da 'yan kai. Banda haka nan dukkan matakin da kika hau a wannan kamfani akwai kyauta ta musamman da kamfani take bayarwa. Ni dai na karɓi kyaututtuka da ban san adadin su ba. Kuɗaɗe na karɓe su, na karɓe su. Duk wata na Allah ina da albashi na, babu watan da zai zo in karɓi albashi ƙasa da 100,000, ko aikin gwamnati ko nake yi albarka. Sannan kuma duk matakin da na hau, na hau mataki na ɗaya an bani kyautar blender, mataki na biyu an bani kyautar fanka mai caji, mataki na shidda wanda shine ake ba da kyautar cash an bani kyauta 680,000. Yanzu kuma ina kan mataki na bakwai wanda shi kuma muna samun kyauta ta 2,200,000, amma shi kyauta ce ta travel da ake baka, travel award. In an baka za a kai ka ƙasar China. Ba ta online muke sai da kaya ba, Kai dai kai ne zaka sai da kayanka ta online. Mu kayan mu a zahiri suke, sai ka zo ka ga kaya sannan mu baka kaya, ka ba da kuɗi a sa maka point ɗinka a kamfani, kamfani ta aiko mana. Already muna da kaya a ƙasa, amma za mu aika ma kamfani saboda kamfani ta dawo mana da kayan nan da muka baka ta hanyar mu. To shi wannan shine, ba wai wannan abu ba ne ba wanda ke za a yi shi ta online, a'a, zahiri ne, kaya ne muke da su a zahiri. Ka zo ka saya, a ɗora maka point ɗinka, kamfani mu kuma ta dawo mana da shi. Dama mu muna zaune ne a matsayin wakilan kamfani. Duk wanda yake da buƙata sai ya tuntuɓe mu, sai mu bashi kaya, mu kuma sai mu maida ma kamfani buƙata cewa wane wane ya sai kaya, to a dawo mana da su saboda mutane na gaba masu buƙata. A halin yanzu muna shirye-shiryen buɗe shago a nan kasuwar Kanawa insha Allahu. Wanda yake neman mu zai iya samun mu a wannan wuri in Allah ya yarda. Akwai kuma nambar waya da muke da su guda biyu. Akwai ta farko 07047613434. Akwai ta biyu kuma 08034651654. Banda haka nan kuma duk wanda da yake buƙata sai ya kira mu ta nambar wayar mu insha Allah. Ina ma 'yan uwana mata fata da har da maza ma gaba ɗaya. Ina masu fatan Allah ya sanya wannan bayanin da na yi ya ja ya ƙarfafa masu gwiwa su zo su ma su shiga wannan hanya tamu su samu abin da muke samu. Muna da oganni da dama waɗanda ke sun kai mataki wanda in ka ji irin kuɗaɗen ma da suke samu, kai kanka sai ka yi mamaki.
A ɓangare ɗaya, Hajiya Balkisu Abubakar Ƙaura, wacce ita ma ta bayyana yadda take gudanar da kasuwancinta a kamfanin GHT.
Sunana Bilkisu Abubakar Ƙaura, an haife ni a Sokoto tsakiyar gari, Sokoto North Local Government. Ni memba ce a GHT Good Health Treatment. A zahirin gaskiya ina ma al'umman Sokoto da kewaye ba su shawara cewa su shigo su zo a yi wannan tafiya da su mai matakar amfani, mai matakar alfanu, sabida a gudu tare a tsira tare. Shi isa daga ya dace in ba su wannan shawara. Ni dai a yanzu ina ganin networking a zahirin gaskiya ban ga irin na GHT ba. Na yi registration, na yi ma yara na guda biyu, na karɓi salary bonus na farko 23,000, na biyu na karɓi 71,000 salary bonus ɗina na biyu kenan. So nan ba da daɗewa ba zan shiga star 4, kuma na san akwai alkhairi mai ɗimbin yawa da Peace Award bancin salary bonus da zan karɓa next month. So ni ina bawa al'umman Sokoto, magidanta, mata masu 'ya'ya, samari, yara ƙanana su zo a yi wannan tafiya mai tarin albarka tare da su. Sabida akwai alfanu, akwai amfani mai ɗimbin yawa a cikin wannan kasuwanci na GH. Sannan magani ne suke da shi wanda yake da matuƙar amfani a jikin ɗan adam. Chinese ne suka haɗa wa'innan magunguna da tsirrai akan magani na gargajiya. Magani ne wanda za ka rabu da cuta ga baki ɗaya, ba wai ta kwantar da tarzoma ta tashi ba, matuƙar ka sha shi kamar yadda ake buƙata. In kana da cuta wacce ba ta da yawa sosai, za ka sha na 1 month. In kana da ita tsaka-tsaki, za ka sha na 2 month. In kana da ita sosai, za ka sha na 3 month. Kuma da yarda ta lillahi Allah, cuta ku yi bye-bye da ita. Muna fama da cirutocin zamani yanzu iri-iri waɗanda kakanninmu ko labarinsu ba su taɓa ji ba. Amma yanzu curuta kake ji wadda za ta baka mamaki da firgita. Ta addabi mutum, sai ka ji mutane su ce wai to mutum ba shi da kuɗi, ta magani yake ko ta abinci. To shi abincin da wace lafiyar za a ci shi? Kuma in ma nema ne ko makamancin haka, da wace lafiya ko rashinta za a je a nema? Ina ga duniya ba abin da ya kai lafiya daɗi. A tunanina, a shawarata, yana da kyau al'ummar Sokoto da kewaye, ci gaba ya samu, samari masu zaman banza da hawan social media bata data da makamancin haka, ga dama ta samu ta hanyar social media na bata datan ka da kake a banza a wofi, kana kwance akan gadonka, sai kai kasuwanci ka samu amfani, ka samu lada, ga lada ga lada. Dan duk wanda kai treatment ɗin shi ba shi da lafiya, Allah da ikon shi a dalilin ka Allah ke ba da lafiya. Ya zo, amma komai na da sanadi, ya zo ya samun maka hanyar da ka samu lafiya, ya zo kuma ya samu wani alfanu A aljihunsa. To ai kuma abin akwai ci gaba duniya da kiyama, saboda GHT har mutum ya kwanta hannun shi na dama, matuƙar na ƙasan shi yana aiki, waɗanda ya kawo a ƙarƙashin shi, to iyalin shi za su amfana. Watakila ya an samu masu tausayawa, yana kwance a kushewar shi, alkhairin GHT sai ya je ya same shi, saboda in sun masa sadaka ko wani sadakatar jariya, to na san zai isa a makwancin shi da yarda ta lillahi Allah. Wannan kamfani mai tarin albarka, mai tarin adalci, yaro jariri idan ka mai rijista ya kai fagen a bashi peace award ko salary bonus, ba ruwan GHT da yayi kankani, sai an ba uwar shi ko uban shi ya amfana da shi ko ya amfana da yaron shi. So ni shawarar da nake bawa al'ummar Sokoto da kewaye, wannan kamfani ya zo da yaƙi da fatara da talauci da yanayi da lokaci da ake a cikinsa. Sai dai in mutum yana son dai kawai ya kwanta hakan nan samu ya same shi, amma in ba haka ba, wannan kasuwanci ba shi da wahala, ba shi da ko mutum ya ce wai shi na zai sami kwastoma ko mai. Duk abin da mutum ya niyya, Allah shi zai ba shi, zai cika masa. Dan innamal a'malu binniyati. Na kwastoman da suka siyi maganinka, sai da product ɗinka, hawan rank ɗinka, hawan matakinka, samun alkhairinka a wannan kamfani mai tarin albarka. To duk mutum ya so magani, ni nan suna na Hajiya Bilkisu Abubakar Kaura. Duk wanda ya so magani na GHT na kowace irin matsala, duk matsalar da ta rikita ka ta dagula ma lissafi, kana iya kiran namban waya na. Da izinin Allah, kowace irin rashin lafiya ce, zan ce maka ga maganin da za ka siya kai amfani da shi. Matuƙar kayi yanda aka ci, lalle Allah ke ba da lafiya. Kai niyya, to Allah cikin hikima ce za ka ce ka ji daɗi. Saboda ko shekaran jiya wata mai diabetes ta kira ni cewa, "Hajiya Bilkisu, na gode, na gode." Na ce, "Da me?" Ta ce, "Da magani." Na ce, "Wani magani da kika siya da kuɗin ki?" Ta ce, "Dole ne godiya, saboda na yi ta treatment ɗina game da diabetes, ban ji taɓa jin daɗin magani irin wannan na GHT da na sha ba." Akwai wani doctor a Abuja, wata da ya ta treatment ɗinta game da diabetes, at long last rubuta mata yayi ta je ta si meme waɗanda suka yi registration na GHT su ba ta sugar control, sabida shuganta koyaushe very high. Treatment ɗinta ake kamar ba a yi. Da yarda ta lillahi Allah subhanahu wa ta'ala, mutum ya sha maganin GHT sai godiya da sa albarka. Za a same ni a nakasarin bare bari rabin mai yan tifa. Numban waya na 070 35 78 37 52, 070 35 78 37 52. In kuma registration mutum yake so, shi ma za a yi rijista 6,500. In mutum ya yi rijista 6,500, zai upgrade na magani na 165,000 in yana da hali. In ba shi da halin upgrade take yanke, ko makilin mutum isiya za a dora masa PVs ɗin shi. Ko mai kankantan abu idan mutum ya siya, za a dora mai PVs ɗin shi. GHT ba su goge PVs. Da haka har mutum ya maki 200. In mutum ya so ya yi ma 'ya'yan shi dama da hagu, downline kenan, zai yi multiple account ya yi musu registration, ko kuma ya je ya nemo memba mutum biyu, don dole sai mutum ya nemi mutum biyu ya yi musu rijista. In mutum ya yi ma mutum biyu aka yi registration, za a ba mutum 46,000 in an yi sun yi upgrade, star 4 kenan. Star 5, star 4 din ba sun ba mutum 46,000, za su ce mutum ya zaɓa in kettle yake so, in iron, in blender da makamancin haka. Star 4, star 5 za su ce wa mutum in yana son freezer, in tibin bango, in washing machine, in generator da makamancin haka. Da 68,000, star 6 za su ba mutum 680,000 da wannan da suke ba mutum na gold. Sai star 7 za su ba mutum biza na 2,400,000. Star 8 shine za su ba mutum 8,800,000 da yan kai, kusan dai miliyan 9 ne. So haka ne dai har mataki na star 1 manager, star 2 manager, star 3. Shi star 5 manager shine za su ba mutum miliyan 200 Da 200,000 da 'yan kai. Watan duk wanda ya shiga GHT ya ce sai da product ya nemo memba a ƙarƙashin shi, don duk wannan matakan da mutum zai hau sai ya yi rijista, yana siyan product, yana sayarwa, yana nemo suna registration ƙarƙashin shi. To ta nan ne zai dinga hawa rank take yanke har ya kai ga inda yake so ya kai ko inda ma bai tunanin ya kai ba.
Shirin Ina Muka Dosa kenan a tashar Baraya Communication da ke haɗa shirye-shiryenta a shafin yanar gizo na YouTube channel da kuma Facebook, Baraya Online TV. Nuhu Abubakar Dambuwa a madadin waɗanda muka kasance tare da su, Safara'u Muhammad Lema da kuma Hajiya Balkisu Abubakar Ƙaura, nake muku fata alkhairi.